Dashe na Allah kina samar ruwa. Kai Al'amin, buga gangar ka zan yi cara. Zan wage gwamnan mu na Bauchi, Baba Kaura. Mulkin sa lallai yan Bauchi mun ga gyara. Birni da ƙauye kuma bai hali na ɓera. Mulkin sa yau tilas.
'Yan matsaloli da suke faruwa tsakanin presidency da gwamnoni. To tabbas a wannan abu ne wanda ya kamata mu jinjina masa, mu masa godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma kamar yadda kuka gani a gabanmu, insha Allah dukkan youth leaders na gidan Ƙaura wanda suka shafi ward 10 da muke da su, wasu sun samu isowa, wasu sakamakon sun guri domin gabatar da saƙon mai girma gwamnan jihar Bauchi da kuma uwar ɗakinsa da kuma mai gidanmu Honorable Bala Rambo da kuma shugaban matasa na jam'iyyar PDP Babangida Maliya, wanda suka bamu wannan kaya ƙarƙashin jagoranci na shugaban matasa na Bauchi ta Tsakiya Buhari Gentle, wanda suka umarce mu da lalle lalle mu zo mu miƙa wannan kaya a madadin mai girma gwamnan jihar Bauchi, wanda ya ƙaunace mu yake kuma ƙaunar mu, ya nuna mana soyayya, domin abu ne wanda ana yin sa bisa al'ada, amma gaskiyar magana shine mun daɗe ba mu ga wata gwamnati da take kula da matasa da mata da dattawa irin wannan gwamnati ta Sanata Bala Abdulkadir Muhammad ba. Da wannan muke ƙara jaddada masa godiya. A umarce mu da cewar mu zo mu raba wannan kaya kowane ward. To kasantuwa muna da district guda biyu shine muka raba kaya. Wannan kaya kuma alhamdulillah ya yi albarka. Mun cire na wasu stakeholders, mun cire na wasu daga cikin shugabannin jam'iyya, mun kuma ware na shugabannin matasa wanda su suke wakiltar mu a mataki na jam'iyya. Shugaban matasa ya ɗauki nasa, wannan na ɓangaren organization ne wanda aka kasa shi gida biyu. Alhaji Mahmuda Kari ya tafi da na yankin Sade district, sai kuma ni a nan ɓangaren Darazo district, wadda shine kuke gani a gabanku. Muka zo mu gabatar mu kuma nuna godiyanmu da jin daɗinmu ma mai girma gwamnan jihar Bauchi. Me daular Usmaniya zan ce?
Ƙauren daular
Ƙauren daular Usmaniya. Ƙauren Bauchi ya fi zama a bakina kasantuwan shi na fi kira ko lokacin kamfen. To muna godiya da wannan abubuwa da aka mana, wadda kuma ba za mu daina godiya ba. Allah ya masa shugaban ƙasa cikin sauƙi, domin ina da tabbacin yadda ya damu da al'umma da talaka, ba na tunanin cewa akwai wani wanda ya damu da talaka irinsa, domin babban abin da ne Darazo cikin gari sana'o'insu. Wannan a taƙaice shine babban dalilin da ya sa wasu ba su ƙaraso ba. Muka ce ya kamata mu gabatar ma mutane, mu ba su, wanda baya nan in yi iso sai mu ɗauki kayansa mu bashi, wanda kuma suke nan duka, duk wanda yake nan gurin zai karɓi kayansa ya tafi da shi. Wannan shine a taƙaice abin da zan iya faɗa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
A tafa masa.
Allah kuma ya ƙara haɗa kanmu, ya ba mu matsala a gaba. Assalamu alaikum.
Sai mai jawabi.
'Yan uwanmu da ƙannenmu wanda suke hidimar jam'iyyar PDP ta ƙaramar hukumar Darazo, ina ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma jaddada haƙuri da muke yi a sake haƙuri. Wasu mu ba su da haƙurin. Yau dai ga kayan an kawo shi. Mutu da muke cikin PDP mun mutum 10,000 a Darazo. Sai wanda Allah ya nufa aka kira shi nan. Dai a nan ɗin ma wani ba shi da rabo. To amma sai ya koma sai ya ta ƙananan maganganu. Dan yi alfahari du Darazo a harkar PDP, baran ce ba wanda ya fi ni ba. To amma ina ɗaya daga cikin na gaba-gaba wanda yau muka ce za mu buɗe mu muke ciki, ba wanda zai yadda, kuma ba komi sai an yi da mu ba. Mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya bada miliyan 1, miliyan 7 ya bayar, ya bada miliyan 1 a matasa. Live muka yi program ɗin nan a zonal office. Hatta yi leader da 5,000 ya fita a lokacin, saboda ya ba mu mu je mu zauna mu tsara. Amma jin baka ɗan samu 3,000 nan ba, sai ka je ka ɗauki waya, sai ka rubutu, sai ka yi ɓatanci. Kai ne ko baka samu ba. 'Yan uwanka abin da aka ɗauki wannan kuɗin muka ba sama da mutum 229. Miliyan 1 a baki za ka ji ta.
Kamar yadda yanzu wannan kayan ya zo. Yanzu wani tun kafin kayan ya zo daga Darazo yana cewa to su kan Darazo ba a sanya za da nasu ba, kuma ɗan PDP ne, kuma wallahi yana samu a wani ɓangaren. Amma a take ya ɓata Darazan gabaki ɗaya, kamar yadda muka yi da Salisu Moni. Yan rubutu na ɓatanci, Allah kawo masifa a duk wanda yake cikin PDP. Na ce ya yi kuskure. Bai fi sati 3 ba ka ba shi naira 100,000 su huɗu a Darazo. Duk muka masa murna. Mu da ba mu ba me ya faru da mu?
Kuma muna cikin ƙungiyar Mu ma muna ƙungiyar ba mu samu ba.
Don haka a rayuwa ina jan hankalin duk ɗan PDP, in bai samu abu to ya mana addu'a. Kowa san kalubalen da muke ciki. Yanzu yau kwana 3 ɗan gidan yau kaya raba a cikin su, ba kowa ya samu ba, amma ba za ka ji bakin su ba. Sai mu da ba mu da haƙuri. Da haka duk abubuwan da muke muna kai zuciya nesa, muna haƙuri. Adamu, da ka je ka karɓo wannan kaya matsayin ka na leader na gidan ƙaura, Allah saka maka da alkhairi.
Amin.
Wannan kaya ni dai bana buƙatar sa, amma ina son mu zama masu haƙuri. Yadi ne duk muna da shi, duk kuɗin za a bar muna da shi. Wa billahi lazi, amma muna son ci gaban jam'iyyar, muna zama masu haƙuri. Ba mu yarda da cin mutunci ba, wallahi ba za mu yarda ba. Yadda kai wahala haka muka yi, kuma baka bi mu wahalar ba. Mu mun ɗauki kuɗin mu ma mun bayar.
Ba korafi za ka maka.
Amma rayuwar nan in baka samu abu kana haƙuri, ta wani gun zaka samu. Amma ka ɗauki abu kai ta masifa. Yau na faɗa ran da muka kawo kuɗin nan, an ba da 'yan midiya, an ba da dattawa, an ba da wane ne. Wani a cikin ikon Allah duk ukun nan zai samu, wani kuma ba zai samu ba, ba zai samu ba. Yanzu kamar yadda aka kira kuɗin tsirari, aka kira masu PDP, wallahi aka ce za a yi gangamin yan PDP a gunnan, ba wanda isa in kai waiwaye ka je gidan can da su. Amma muna haƙuri, duk wanda ya samu kansa ya fatan alkhairi, wanda bai samu bai fatan alkhairi. Muna cikin ƙalubale, muna cikin ƙalubale. Shi yasa duk wanda ya tafi PDP ba ma jin daɗi. Mu kuma ba mu da tunanin mu ga abu mu kau da kai. Allah ji malam Kasimu yakan ce da nan ilali ne, na babban lalla nan san wane ne da a waye gari Latus ku haƙuri. Latus mun san muna maka laifi. Lida raba kaya bai bani ba, Adamu ba bai raba kaya bai bani ba, waye ne ya raba? Sai an raba kaya da ba wanda ya kira ne bani. Wani lokacin abin ya motsa ne, sai na ɗan yi rubutu a midiya, mu ci Allah sa maka san mulki ya hana ka. Ai ban kira suna ba, amma wahalar PDP mu din mu ne. To rayuwar nan mu na haƙuri. Kuma yadda ka karɓo wannan abun, Allah saka maka, kai ka sanya ka tsara, kana da shugabanninka na ward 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 ward, kamar yadda shi shugaban matasa ka faɗa, yadda Mamuda Kari ya faɗa, duk abun haka ne. Kaya ne na mutum 400. Billahi lazi yanzu an ce duk leader an cire musu yadi goma goma. In kai times ka ga cire da mutum 170. Yanzu irinsa shi ma zai cire yadi goma goma. An cire na 170, a 400 kan saura nawa? In baka iya lissafin ba ne, sai ka je ka ta hankalinka ya tashi. An ce an ba da fati ko to ya dai da kayan gashi gashi da an jera su irin wannan ɗin bandir 10 ne, su sun ɗauki biyu a can. Ibrahim rayi rayi. Duk abin aka gaya maka sai ka gan baka da ilimin abin, sai ka je ka jahilci abu. To ina jin hankalin babu abin da za mu ki. Yanzu ga gora nan, mun yi zama da ciyama akan wayoyi da muka je kamfen ta wuya, wanda da yau aka yi duka sunan ba wanda ban bi su na ɗauki sunansu ba. Muka ce gora zo ka zauna, kai kake kusa da ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Darazo. Shi da tunaninsa biyan buƙatar muke zuwa nema. Tun da ya ji abin ya saranda. In aka ɗauka aka baron ya rasa, yanzu akwai Audu dariya ake mata. Wayoyinsu ga suna, amma ya yi kwamiti mun kai sunan ya karɓa, ce mi haƙuri, kwanan nan zai ba da kowa haƙƙinsa. Kun ga haƙuri kenan. To muna haƙuri, ba za mu bar jam'iyyar ba. In muka ga abin zai cutar da mu tare mu ba da shawari. Muna da matsalar 'yan majalisu biyu, Saɗe da Darazo, muna da sanata. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, Mansur ya taɓa ban naira 3,000 kan mu tashi daga nan. Haka Abdul Ningi.
Ba zai ba.
Amma ni zan ce yanzu da ku tare gashi Allah ya ɗaukaka mu ya ba mu daraja. Adamu Bello ya ce ni ake jira na zo ni.
To yanzu waye zai ce na kai ƙungiya a youth council a zonal office, na yi meeting ya fi sau 10.
Na yi kyau.
Mun je Bauchi da mutane da matasa, amma wa billahi lazi ni Mansur ma 100,000, 95,000 nake bin sa da ya sa ni taro a makarantar gabarin kwankyal, har yau bai bani ba.
Wannan aka yi aka tashi da haya.
To ai wannan me za mu ce? To saboda haka mu matasa mu yi haƙuri, mu kai zuciya nesa. Kar muna bakanta jam'iyyar mu, kar muna tozarta shugabanninmu. Da haka da Bello, Allah saka ka kira suna yanda ka tsara abu. Ni dai a cire ni, bana buƙata. Na gode, in kuma aka bani zan ba da wanda bai samu ba ana.
An baka, akwai wanda zaka ba.
A to ni dai na gaya maka abin da kai, Allah saka da alkhairi, kuma muna haƙuri, muna kai zuciya nesa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Dashe na Allah kina samar ruwa. Kai Al'amin, buga gangar ka zan yi cara. Zan wage gwamnan mu na Bauchi, Baba Kaura. Mulkin sa lallai yan Bauchi mun ga gyara. Birni da ƙauye kuma bai hali na ɓera. Mulkin sa yau tilar ne mu yi. Na zo ni baki na kaikai. Mashafura zai ɗauro da yi.